Ranar Litinin mai zuwa ne alƙalin Kotun Tarayya ta Tara da ke zamanta a Abuja zai yanke hukunci game da gawarwakin 'yan uwa uku da ke hannun 'yan sanda. Tsohon ministan gwamnatin Buhari Solomon Dalung ya yi kakkausar suka ga gwamnatin tarayyar Najeriya. Rikicin jam'iyyar APC ya ɗauki sabon salo, inda shugaban ƙasa ya fito ya nuna wanda yake goyon baya ya shugabanci jam'iyyar bayan dakatar da Adams Oshiomhole. Kotun tafi-da-gidanka da gwamnatin El-Rufa'i ta kafa a Kaduna na ci gaba da hukunta waɗanda suka saɓa dokar saka takunkumi a cikin garin Kaduna. Jama'a assalamu alaikum, barka da warhaka, ni ce Halima Bashir zan gabatar da labaran Almizan TV a yau. Jiya da shekaran jiya Talata ne aka zauna kotu domin shari'ar 'yan uwa da aka kama a waƙi'ar 22 ga watan Yuli shekara ta 2019 a Abuja, sai kuma zaman da aka yi akan maganar gawarwakin 'yan uwa uku da ke hannun 'yan sandan Abuja, wanda kotu ta ce za ta yanke hukunci akan maganar shahidan ranar Litinin mai zuwa. An kammala shari'ar ne gawarwakin uku da ke asibitin ƙasa a Abuja, kuma alƙalin Kotun Tarayya ta Tara ya ce zai yanke hukunci ranar Litinin mai zuwa, 29 ga watan Yuni ɗin nan. Sauran shahidan da ba a gama shari'arsu ba su ne waɗanda suka yi shahada a hannun rundunar 'yan sanda a lokacin da ake tsare da su a ofishin SARS a birnin Abuja. Dama dai an ɗauki matakin shari'a ne game da waɗannan gawarwaki saboda yadda 'yan sanda suka yi ƙememen hana gawarwakin shekara ɗaya kenan. Kuma duk a jiya matasan Abuja Struggle sun gudanar da muzaharar neman a saki Sheikh Zakzaky da mai ɗakinsa da ke tsare kwana 1658 kenan. Jim kaɗan da fara muzaharar, 'yan sanda sun kai mata hari, inda suka yi ta harbe-harben kan mai uwa da wabi, sai dai Allah ya kiyaye ba wanda ya yi rauni balle shahada. Tsohon ministan wasanni Solomon Dalung ya bayyana jimaminsa kan kashe-kashen da ake yi a yankin arewa maso gabashin Najeriya da arewa maso yamma. Dalung ya ce an kashe yawancin 'yan Najeriya mazauna arewa a ƙarƙashin kulawar Buhari fiye da kowane lokaci a cikin tarihi. Da yake magana da harshen Hausa, Dalung ya kasance minista a ƙarƙashin Buhari daga shekarar 2015 zuwa 2019, ya bayyana tsarin mulkin a matsayin wanda ya gaza. Ya soki shugaban ƙasa da laifin ƙyale jami'an tsaro su kwashe dukiyar al'umma ba tare da sakamako mai gamsarwa ba. Ya ce, "Ya shugaba, ka ba waɗannan mutane ƙarin kuɗi, duk da haka muna ci gaba da asarar rayuka da dama." Ƙarshen labaran kenan, ga Abdullahi Sambar tafe da rahotanninmu na wannan mako.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan sashi na rahotannin Almizan TV wanda ni Abdullahi Sambar Cifa zan gabatar. Rikicin jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya na sake ɗaukar wani sabon salo da za a iya cewa ana gogoriyan samun madafun iko ne don zaɓen shekara ta 2023. Wakilinmu na musamman Ibrahim Musa ya haɗa mana wannan rahoton.
An naɗa gwamnan jihar Yobe da ke Arewa maso gabashin Najeriya Malam Mala Buni shugaban kwamitin riko na jam'iyyar APC. Kwamitin gudanarwa na ƙasa na jam'iyyar ne ya ɗauki wannan mataki bayan da ya soke kwamitin riƙon APC ɗin a wani taro da ya gudanar a ranar Alhamis da rana. Kafin a kai ga haka, sai da wani ɓangare na jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ƙarƙashin shugaban APC na riƙo Mr. Ntufam Eta da sakataren riƙo Waziri Bulama suka bayyana a wata sanarwa cewa yaudarar shugaban ƙasar aka yi ya amince cewa Mr. Gaidam ne sabon shugaban riƙo na jam'iyyar ba su ba kafin wannan taron. Dama kafin taron Alhamis a ranar Laraba, shugaba Buhari ya ce Victor Gaidam ne shugaban riƙo na jam'iyyar APC na ƙasar ta bakin mai taimakawa shugaban kan harkokin yaɗa labarai Garba Shehu a shafinsa na Twitter. Masharhanta a Najeriya irin su Dr. Abubakar Kari sun bayyana matakin da shugaba Buhari ya ɗauka na goyon bayan Mr. Gaidam a matsayin mai cike da ban mamaki da kuma ɗaura kai. Ya ce hakan na iya nufin sai dai su Bola Ahmed Tinubu, wato jagoran APC na ƙasa, da kuma ɓangaren Adams Oshiomhole, shugaban jam'iyyar da aka dakatar, su je su sake shiri. Wata majiya mai tushe ta tsegunta mana cewa Tinubu ya yi ƙoƙarin gana da shugaba Buhari ta waya, amma haƙarsa bata cimma ruwa ba.
Shin Buhari ya ɓaɓe da Tinubu da Oshiomhole kenan? Lokaci ne zai nuna. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Musa, Almizan TV.
'Yan uwa Harisawa na Imam Baqir Zone yankin Kaduna Unit sun gudanar da taron kyautata alaƙa tsakanin Harisawa da 'yan uwa. Wakilinmu Isiya SY Musa ya halarci zaman, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
'Yan uwa Harisawa na Imam Baqir Zone yankin Kaduna Unit sun gudanar da taron kyautata alaƙa tsakanin Harisawa da janibobin harka Islamiyya ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Zakzaky. Taron dai ya samu halartar tsaffin Harisawa da matasan Harisawa da sauran janibobin harka Islamiyya, inda aka gabatar da jawabai da dama. Malam Aliyu Bakin Ruwa tare da Malam Saminu da kuma Malam Auwal sai Malam Hashim Bature su ne suka gabatar da jawabi a taron. Sai kuma daga ƙarshe wakilin 'yan uwa na da'irar Kaduna Malam Aliyu Tirmizi ya gabatar da jawabin rufewa tare da shajja 'yan uwa da su tsayu akan koyarwar jagora Sheikh Ibrahim Zakzaky. Ƙarshen rahoton kenan, Isiya S.Y. Musa, Almizan TV daga Kaduna, Najeriya.
Kotun tafi da gidanka na Magajin Gari da ke zamanta a kusa da bankin Savannah da ke daura da shataletalen Muhammadu Buhari Kaduna ta ci gaba da kamawa da hukunta mutane da suka karya dokan sanya takunkumin fuska saboda daƙile yaduwar cutar corona. Wakiliyarmu Hannatu Yusha'u Suleiman ta halarci zaman kotun, ga kuma rahoton da ta aiko mana da shi.
A makon shekaran jiya ne gwamnatin jihar Kaduna ta sassauta dokar hana zirga-zirga da aka sanya a garin bayan an kwashe makonni 10 ana cikinsa, yayin da ta tsaurara dokar sanya takunkumi da kuma tazara a tsakanin jama'a. A ziyarar da na kai harabar kotun ranar Alhamis ɗin nan, na tarar ana shari'ar wasu daga cikin mutanen da aka samu da laifin karya wannan dokar, inda aka yi musu shari'a tare da yanke musu hukunci nan take. Malam Abbas Muhammad Falalu shi ne magatakardar kotun.
Mu abin da ya sa muka taru a nan wurin, gwamnati ne ta ije mu saboda mu tabbatar da mutane suna bin doka da oda. Kamar yanzu muna da mutum 21. Cikin mutum 21 nan akwai wanda kalilan ɗinsu sun biya tara na gwamnati game da doka ta ce su biya. Amma yawancin akasarinsu, tunda dama dokan ta umarci cewa wanda bai da kuɗi yin aikin gayya, to yawancin su sukan yi aikin gayya ne. Kuma yadda za ku iya ganin su, ga su suna shara suna noma.
Kotun na aiki kafaɗa da kafaɗa da jami'an tsaro don tabbatar da aikinta na tafiya kamar yadda aka tanada. Ƙarshen rahoton kenan, Hannatu Yusha'u Suleiman daga harabar kotun tafi-da-gidanka ta Magajin Gari da ke garin Kaduna.
A Laraban nan ne dandalin 'yan uwa mata wato Sisters Forum na harkar Musulunci ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Zakzaky na da'irar Kano suka gabatar da maulidin Sayyida Ma'asuma alaihi salam a markazin 'yan uwa na Kano. Wakiliyar Sakina Gwadabe tare da Jafar Mustapha Sarina sun aiko mana da wannan rahoton.
Matashiya ɗalibar jami'a Batula Salisu Jaji ita ce ta gabatar da jawabi a taron. A jawabin nata ta kawo taƙaitaccen tarihin Sayyida Ma'asuma. Ita dai Sayyida Fatima Ma'asuma 'ya ce ga Imamu Musa Al-Kazim alaihi salam, wasiyyin Manzon Allah na bakwai, kuma ƙanwa ga Imamu Rida alaihi salam, wasiyyin Manzon Allah na takwas. Mahaifiyarta ita ce Najma. An haife ta ne ranar 1 ga watan Zulƙida shekara ta 173 bayan hijirar Manzon Allah a birnin Madina. Na tambayi Malama Maimuna Abdullahi, uwar gidan Sheikh Muhammad Mahmud Turi, wanne darasi 'yan uwa mata za su ɗauka a rayuwar Sayyida Ma'asuma?
Tsoron Allah da kamewa da tsoron Allah, neman ilimi da ibada, duk ya ƙunshi wannan da kuma sa hijabi, an gane.
Malama Bilkisu Yusuf Mai Taya ita ce shugabar Sisters Forum na da'irar Kano. Na tambaye ta me ya ja hankalinsu wajen sanya matashiya ɗalibar jami'a a matsayin mai jawabi a mauludin wannan matashiyar baiwar Allah.
Matashiya ce, kuma shekarunta 28 a rayuwarta har ta shahada. Shi yasa sai muka ga cewa bari mu kirawo 'yar uwarta matashiya ta zo ta yi bayani a kanta, domin ya zama matasa, 'yan uwansu matasa su ɗauki darasi daga rayuwar 'yar uwarsu matasa. Za a ga cewa ga shi dai ba ta yi aure ba, bare ta hayayyafa, amma da yake Allah ta'ala shi ne yake ɗaukaka mutum, sakamakon ta
Manyan baƙi a taron sun yanka alkaki tare da yin tawassuli da Sayyida Fatima Ma'asuma. Ƙarshen rahoton kenan, Jafar Mustapha Sarina, Almizan TV daga Kano, Arewa maso yammacin Najeriya.
Yanzu kuma sai Fatima Muhammad Ahmad da za ta gabatar mana da bitar jaridar Almizan ta wannan mako.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na bitar jaridar Almizan, wanda ni Fatima Muhammad Ahmad zan jagoranta. A yau ina ɗauke muku da jaridar Almizan ta ranar Juma'a 6 ga watan Zulƙada shekara ta 1441, wanda ya daidai da 26 ga watan Yuni shekara ta 2020. A shafinmu na farko ta wannan jarida ta wannan mako muna ɗauke da babban labari akan Saudiya ta jingina hajjin bana ga maniyyatan ƙetare. Saudiya ta jingina hajjin bana ga maniyyatan ƙetare. Domin samun cikakken labarin sai a duba shafi na 3. Sannan kuma akwai yadda kamfanin Indiya ya kulle mu tsawon wata 3 a Kano. Yadda kamfanin Indiya ya kulle mu tsawon wata 3 a Kano. Za a samu wannan cikakken labari a shafi na 11. Sannan kuma akwai labari akan me ya jawo cire limamai a Kaduna da Gombe. Su kuma waɗannan labari suna shafi na 3 da shafi na 15. Rikicin APC ya ɗauki sabon salo. Rikicin APC ya ɗauki sabon salo. A duba shafi na 3 domin samun cikakken labari. An kama mai yi wa jaririya fyaɗe a Nasarawa. Wannan labari yana shafi na 15. Me yasa gwamnati ke jan ƙafa a shari'ar Sheikh Zakzaky? Me yasa gwamnati ke jan ƙafa a kan shari'ar Sheikh Zakzaky? An auka wa masu muzaharar neman a sake shi a Abuja. Shafi na 2 a wannan jaridar tamu ta wannan mako yana ɗauke da abin da ya bambanta Almizan da sauran jaridu. Abin da ya bambanta Almizan da sauran jaridu. Domin samun cikakken labarin nan sai a duba shafi na 2 a jaridar mu ta wannan mako. An dakatar da limamin masallacin Juma'a a Gombe. An dakatar da limamin masallacin Juma'a a Gombe. Wannan labari za a same shi a shafi na 3 a cikin jaridar mu ta Almizan ta wannan mako. A shafi na 2 a wannan jarida akwai labari mai take ina alfahari da Almizan a rayuwata. Ina alfahari da Almizan a rayuwata. Domin sanin waye ke alfahari da jaridar Almizan a rayuwarsa sai a duba shafi na 2 za a samu cikakken bayani. A shafi na 3 akwai muna ɗauke da cartoon. In muka duba shafi na 4 kuwa filin tunatarwa ne tare da Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky. Ci gaban na makon jiya. Sai mai taken Imam Khomeini guda ya ishe duniya. Sai shafi na gaba filin a taƙaice kai tsaye ne tare da Aliyu Sale. Nan ma ga saƙonninku masu karanta jaridar mu kala-kala, ana har da gwarzon a taƙaice kai tsaye wanda shine Jabir Zayyana Al'ansari Mahuta. Labarinmu na gaba ya zo ne a shafi na 7, shiga kurkuku saboda addini ba ƙasƙanci ba ne, ɗaukaka ce. Shiga kurkuku saboda addini ba ƙasƙanci ba ne, ɗaukaka ce. Domin samun cikakken bayani akan wannan rahoto a duba shafi na 7 a jaridar mu ta Almizan ta wannan mako. Labari na gaba ya zo ne a shafi na 8, me zai biyo bayan koran kwamandan rundunar soja ta Sokoto? Me zai biyo bayan korar kwamandan rundunar soja ta Sokoto? Domin sanin abin da zai biyo baya bayan an kori kwamandan rundunar soja a Sokoto a duba shafi na 8 a cikin jaridar mu ta Almizan ta wannan mako. Labari na gaba, shirin ciyar da ɗaliban firamare na gwamnatin Buhari ya jawo cece-kuce. Shirin ciyar da ɗaliban firamare a gwamnatin Buhari na jawo cece-kuce. Za a samu cikakken labari a shafi na 8 a cikin jaridar mu ta Almizan ta wannan mako. Labari na gaba a wannan shafi na 8, EFCC ta gano albashin ma'aikata 400 da aka handame. EFCC ta gano albashin ma'aikata 400 da aka handame. A duba shafi na 8 a cikin jaridar mu ta Almizan ta wannan mako. Shafinmu na gaba, shafi na 10, na ɗauke da labari akan Imam Khomeini ma'abocin sauyi ne da son samar da shi, inji Imam Khamenei. Domin samun cikakken bayani akan wannan Rahoto a duba shafi na 10 a cikin jaridar mu ta Almizan ta wannan mako. Sai labari na gaba, mun ga bala'in da bamu taɓa gani ba. A shafi na 11, mun ga bala'in da bamu taɓa gani ba. Domin sanin wani irin bala'i ne da ba a taɓa gani ba, za a samu wannan labari a shafi na 11 a cikin jaridar mu ta wannan mako. Shafi na 12 kuma yana ɗauke da tallace-tallacen da ku masu karanta jaridar mu ta Almizan kuka aiko mana da shi. Don sanin wasu irin tallace-tallace ne, a duba shafi na 12 a cikin jaridar mu ta Almizan ta wannan mako. Jaridar Almizan ta wannan mako tana ɗauke da labari akan jama'ar yankin Batsari sun ziyarci Sheikh Yakubu Yahaya. Domin samun cikakken labari akan wannan, a duba shafi na 15. Jama'ar yankin Batsari sun ziyarci Sheikh Yakubu Yahaya. Jami'an tsaro sun kama wanda ya yi wa jaririya fyaɗe a Nasarawa. Wannan labarin za a same shi a shafi na 15 a cikin jaridar mu ta Almizan ta wannan mako. Jami'an tsaro sun kama wanda ya yi wa jaririya fyaɗe a Nasarawa. Jaridar mu ta Almizan ta wannan mako tana ɗauke da filin tsokaci tare da Haruna Jaho mai taken ɗoɗar ta tabbata. Domin samun cikakken labari akan yadda ɗoɗar ta tabbata, a duba shafi na 17 a cikin jaridar mu ta Almizan na wannan mako. Sai kuma labari na gaba a shafi na 17 a Almizan na wannan mako, wasiƙa daga gidan yarin Kuje Abuja. Wasiƙa daga gidan yarin Kuje a Abuja. Za a samu wannan wasiƙa a shafi na 17 a cikin jaridar Almizan ta wannan mako. Me ke faruwa da so bayan aure? Za a same shi a shafi na 18 a dandalin iyali. Me ke faruwa da so bayan aure? Shafi na 20 da kuma shafi na 21 a cikin jaridar mu ta Almizan ta wannan mako yana ɗauke da filin masu canza suna. Domin samun a canza maka suna, me zai hana ka garzayo jaridar mu ta Almizan? Akan kuɗinka ₦2,000 kacal zaka samu a canza maka suna. Sai labari na gaba wanda za a sami shi ne a shafi na ƙarshe, shafi na 24 a cikin jaridar mu ta Almizan ta wannan mako. Za a rufe majalisar dokokin jihar Kaduna. Za a rufe majalisar dokokin jihar Kaduna. Domin samun cikakken bayani akan wannan, sai a duba shafi na ƙarshe a cikin jaridar mu ta Almizan ta wannan mako. Labari na gaba, me yasa gwamnati ke jan ƙafa a shari'ar Sheikh Zakzaki? Me yasa gwamnati ke jan ƙafa akan shari'ar Sheikh Zakzaki? Domin samun bayani akan nan, za a duba shafi na ƙarshe a cikin jaridar mu ta Almizan ta wannan mako. Labari na wanda ya zo mana na ƙarshe a cikin wannan jarida ta wannan mako shine mulkin Buhari annoba ne ga 'yan Arewa. Mulkin Buhari annoba ne ga 'yan Arewa. Duka-duka a nan bitar jaridar Almizan na wannan mako ya kawo ƙarshe. Waɗannan da ma waɗansu wanda lokaci bai bani dama na kawo ba, za a samu cikakken shi a cikin jaridar mu ta Almizan ta ranar Juma'a 6 ga watan Zulƙada shekara ta 1441, wanda ya daidai da 26 ga watan Yuni shekara ta 2020. A madadin editan Almizan Ibrahim Musa, ni Fatima Muhammad Ahmad da na gabatar na ce ma a mako na gaba. Wassalamu alaikum.
Sai dai kafin mu yi sallama da ku, ga maimaitawar kanun labaran. Ranar Litinin mai zuwa ne alƙalin kotun tarayya ta tara da ke zamanta a Abuja zai yanke hukunci game da gawarwakin 'yan uwa uku da ke hannun 'yan sanda. Tsohon ministan gwamnatin Buhari Solomon Dalung ya yi kakkausar suka ga gwamnatin tarayyar Najeriya. Rikicin jam'iyyar APC ya ɗauki sabon salo, inda shugaban ƙasa ya fito ya nuna wanda yake goyon baya ya shugabanci jam'iyyar bayan dakatar da Adams Oshiomhole. Kotun tafi-da-gidanka da gwamnatin El-Rufa'i ta kafa a Kaduna na ci gaba da hukunta waɗanda suka saɓa dokar saka takunkumi a cikin garin Kaduna. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka ganin nasarar wannan shirin, musamman Abdullahi Sambo Richifa da Fatima Muhammad Ahmad, sai kuma ni Halima Bashir ke cewa sai wani lokacin.